Salamu alaikum. A Najeriya, tashin wasu bamamai biyu sun halaka mutane 16 da raunata da yawa a kasuwar Terminus a birnin Jos. Sai Mauritius, inda ƙungiyar ƙawancen hamayya ke murna samun nasarar kujeru masu yawa a zaɓen da aka yi na 'yan majalisun ƙasar. A yammacin Afirka, an dakatar da gwajin maganin Ebola na ɗan wani lokaci biyo bayan wani da ake wa gwajin ya ce yana samun ciwon gaɓoɓi. Sai kuma Somalia, inda babban bankin ƙasar ya zamo banki na farko a Afirka wajen hada-hadar kuɗi a nahiyar Afirka. Daga ƙarshe, jam'iyyar adawar Najeriya ta tsayar da tsohon shugaban mulkin soja Muhammadu Buhari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Salamu alaikum.